Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau insha Allah mun zo muku da wata sabuwar hanya wadda za ku samu kyautar $20 wadda kimanin ta kai ₦8,700 da wani abu a kuɗin Najeriya. Su wannan kuna yin rijista za a ba ku wannan kyautar. Su wannan hanya tana da matuƙar amfani, dan uwa, baka buƙatar ka sa ko sisi naka. So za ka yi rijista, za ka gayyaci mutane, za a baka kuma ciko wanda za ka iya kai withdraw zuwa PayPal account, ko kuma za ka karɓi check daga gare su wanda yake yana da signature da kuma za ka je banki a baka kuɗinka, ko kuma za ka yi withdraw ɗin su zuwa international bank. Duk dai wanda kake da shi, duk hanyar da kake da ita wadda ta yi ma sauƙi, za ka bi wannan hanya ka karɓi kuɗinka ba tare da wata matsala ba. So yan uwa, na tabbata wannan hanyar za ta burge ku sosai sosai. Da haka yan uwa, mu shiga bidiyon kai tsaye. So ka mu shiga bidiyon, yan uwa, da Allah idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Manar TV, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka, za ku ga wata kalma ƙasa a rubuta subscribe, sai ku daure ku danna ta. Kuna danna ta, kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana. Sai ku danna wannan ƙararrawa. Kuna danna ta, kai tsaye za ta ba ku zaɓi, sai ku je zaɓin sama, zaɓin all kenan. Ta haka ne zai sa da zarar mun ɗora sabon bidiyo YouTube ya sanar da ku ba tare da kun je nema ba. Sannan idan bidiyon ya burge ku, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi abokanan ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gani ya karu. Da haka mun gode, mun gode. Mu shiga bidiyon kai tsaye. So da farko za mu je a application ɗinmu na WhatsApp kai tsaye, za mu je mu ɗauko link kamar yadda kuke gani. So ku kuma link ɗin ku za mu aje muku a description, kai tsaye ku taɓa shi, za ku ji mun ce ga link ɗin nan, ku taɓa shi, kai tsaye zai kai ku zuwa gurin da za ku rijista. So kuna kammala rijista za a ba ku kyautar $20 ba tare da wata matsala ba. So kamar yadda kuke gani, za mu zo kai tsaye mu shiga WhatsApp ɗinmu kamar haka. Muna shiga WhatsApp ɗinmu za mu buɗe muna wannan fuskar. Yana buɗe muna wannan fuskar, za mu zo kai mu shiga wurin da link ɗin yake kamar yadda kuke gani. Okay. So muna zuwa, kamar yadda kuke gani, wannan shine link ɗin. Kakka ji an ce za ka yi gayyata hankalinka ya tashi na cewa a baka da inda za ka tura. A'a, muna da voice ɗin da za mu tura muku da shi. Da haka za mu aje WhatsApp number ɗin mu wanda za ku jone da mu, domin idan kuna buƙatar wannan voice ɗin ku yi mana magana, za mu tura muku voice ɗin wanda zai taimaka muku gurin ganin cewa kun samu referral sosai sosai, wanda kuɗin ku zai complete kai tsaye sai ku withdraw ba tare da wata matsala ba. So da haka kai tsaye kun ga kamar yadda kuke gani, mun zo kamar yadda kuke gani, ga link ɗin kamar yadda kuke gani. Da haka sai mu zo mu taɓa link ɗin kamar haka. So muna taɓa link ɗin, kai tsaye zai wuce da mu. Bayan ya wuce da mu, za mu jira ya wuce kamar haka. Yana wucewa da mu kamar yadda kuke gani, wannan ita ce cikakken fuskar wannan platform. So kamar yadda kuke gani, gashi nan bayanai dai. Idan ya ma ƙarami kuma zaka iya kai zooming ɗin shi kamar haka, zaka dudduba ga baki ɗaya. Ga inda aka rubuta register, ga inda aka rubuta login. So mu da ke mun register, amma za mu nuna muku yadda za ku yi register ba tare da wata matsala ba. Ok, da haka kai tsaye abin da za ka yi, sai ka zo nan gurin da aka rubuta register, sai ka taɓa shi. Ok, so kana taɓa nan gurin da aka register, za ka jira ya buɗe maka wannan fuskar. Yana buɗe maka wannan fuskar, za ka ɗan zooming ɗin shi. Kana yin zooming ɗin shi, so za ka kai tsaye na farko sun ce ka sa username, na biyu sun ce ka sa password, na uku sun ce ka sa email, na huɗu sun ce ka sa a sunanka. So abin da za ka yi a nan gurin, sai ka zo ka sa username. Abin da ake nufi da username, ɗan uwa, za ka sa sunanka, misali sunanka Manir. So idan ka je za ka sa Manir 1 ko kuma Manir 2 ko kuma Manir 20 ko kuma Manir 40 ko kuma duk da yanda ya sawwaka. A idan ka je ka sa wannan suna da number ya kasance akwai mai irin wannan sunan, zaka canza. Misali kamar haka. So za mu zo misali bari mu sa wannan Bello 120 kamar yadda kuke gani. Da haka sai mu zo mu saka password a nan gurin. Misali za mu zo mu zaɓi password kamar haka, amma ya kasance karca saboda ya zan yana da tsaro sosai password ɗin. Sai ka zo ka sa email a nan gurin. Misali sai mu zo mu sa email kamar haka. Muna sa email ɗin mu kamar haka, sai mu zo mu saka suna wanda muke so. Da haka gashi nan ya bayyana kamar yadda kuke gani. So yana bayyana kamar haka, kai tsaye sai mu taɓa register kamar yadda kuke gani, ga gurin da aka rubuta register a nan gurin. Okay, so ya wuce da mu, amma bari mu ɗan dawo ba. Okay, sorry. Ga nan ma ya rubuta a successful. So kamar yadda kuke gani, gashi nan inda ya rubuta mana register kamar yadda kuke gani, gashi nan. Okay, so sai mu taba shi. Muna taba shi, kai tsaye zai wuce da mu. Yana wucewa da mu, kai tsaye za ku ji sun ce register mu ya ba tare da wata matsala ba. Da haka kai tsaye sai mu dawo mu yi login. So kamar yadda kuke gani, akwai wasu bayanai da ya kamata mu nuna muku akan wannan website din. So website ɗin nan suna amfani da shi, ana amfani da shi ƙasashe. Kamar yadda kuke gani, ga kuɗaɗen da suka biya wasu ƙasashen na duniya wanda suke amfani da wannan website din. So kamar yadda kuke gani, India ita ce ta farko wadda sun biya ta $30,560. So sai kuma USA wanda suka biya dala ashirin, dala 15,000. So sai kuma Pakistan wadda suka biya dala 22,400, sai kuma Indonesia wadda suka biya dala 20,700 da naira 40, sai kuma Malaysia wadda suka biya dala 15,500, sai kuma China wadda suka biya dala 15,200. So wannan hanya tana da matuƙar amfani, dan uwa. Bayan ka riga ka bayyana a kayi rijista kamar yadda kuke gani, zaka zo nan gurin da aka rubuta login. Kamar yadda kuke gani, mun riga mun yi rijista, da haka sai mu zo mu taɓa login kamar kuke gani. So wannan points ɗin da za mu tura muku yana da matuƙar amfani. Za mu tura muku domin yana taimaka maka sosai sosai wurin ganin cewa ka samu referral, ka samu a inviting, ka samu mutane waɗanda za su zo su rijista. Bayan su rijista, kai tsaye za ka samu wannan kuɗin ba tare da wata matsala ba. So kamar yadda kuke gani, a ta wannan hanyar muka bi muka samu a wa'annan wa'anda suka muka gayyata kamar yadda kuke gani ba tare da mai bidiyon ba. Bari mu sa account ɗinmu kamar yadda kuke gani. Okay. So muna zuwa kai tsaye sai mu sa account ɗin. Muna sa account ɗin mu, za mu zo nan gurin da aka rubuta login kamar yadda kuke gani, gashi nan, sai mu taɓa login. Okay, so muna taɓa login, kai tsaye za mu jira wuce da mu. Yana wuce da mu, kai tsaye zai buɗe mana account ɗin mu ba tare da wata matsala ba. So wannan account yana da matuƙar amfani, wannan yana da matuƙar amfani sosai sosai. Kamar yadda kuke gani, idan kuka duba nan muna da dala a yawa kamar yadda kuke gani, gashi nan total earning muna da dala 155. Kamar yadda kuka sani, suna ba mu dala 20 ne. So gashi ta hanyar wannan points ɗin sun ba mu dala 155. So wannan hanya tana da matuƙar amfani, dan uwa, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da ita domin ganin a cewa ka samu wa'annan kuɗaɗen ba tare da wata matsala ba. So kasancewar Hausa mu da ɗan sauran arewacin Najeriya, zaka ga muna da karamci ta irin wa'annan fannin. Dan uwa, tun da baka sa ko sisi, ba ruwanka da ko sisi, ka yi ƙoƙari ka bi wannan hanyar domin ganin ka samu wa'annan kuɗaɗe, zai rage maka dogon zango. So da haka duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan ku ji daɗin wannan bidiyo, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi abokanan ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa gane karu. Da haka mun gode, mun gode, sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.